Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin abubuwan da suke wakana kai tsaye daga yankin ƙasashen yammacin Afirka na AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana wasu matakan, ta tsaurara wasu matakan tsaro gaba da biza ga masu shiga ƙasar daga Turai. Haka kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙungiyar fararen hulan jihar Agadez suka zargi kamfanin Somida da saɓawa alƙawari. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda Burkina Faso ta dakatar da shirin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro na gidauniyar Bill Gates. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda kotu a Mali ta buƙaci a dakatar da umarnin soke jam'iyyun siyasar ƙasar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa da danna ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin yadda gwamnatin Nijar ta tsaurara matakar ba da biza ga masu shiga ƙasar daga can yankin Turai, wato daga can Turawa. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta tsaurara matakan ba da takardar izinin shiga ƙasar, wato biza, ga wasu ƙasashen Turai a matsayin mayar da martani. A cikin wata takarda mai ɗauke da kwanan wata 20 ga watan Agusta ta shekara ta 2025, wadda ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya sanya wa hannu, gwamnatin sojin ta sanar da ɗaukar matakin da ke a matsayin martani ga tarin matsaloli da 'yan ƙasarta ke cin karo da su wajen samun takardar bizar shiga wasu ƙasashen Turai. Sanarwar ta ce duk da gargaɗin da ta sha aiki, ofishin jakadancin ƙasashen na Turai a Nijar na ganin sun sahale wa 'yan ƙasarta samun takardar bizar shiga ƙasashensu, lamarin ya dai ci tura. Ƙasashen Turai da wannan matakin ma'aikatar diflomasiyyar Nijar ya shafa sun haɗa da Italiya da Netherlands, sannan Jamus, sai kuma Belgium da kuma Ingila, sai kuma Northern Ireland, waɗanda ta ce daga yanzu 'yan ƙasashensu za su iya neman takardar bizar shiga Nijar ne a ofisoshin jakadancinta da ke Geneva da kuma Moscow da kuma Turkiyya. Sai dai sanarwar ta amincewa ofishin jakadancin Nijar a Brussels da ya riƙa ba da biza ga jami'an gwamnatoci da kuma manyan ma'aikata. Sai dai kuma ana ganin cewa tabbas wannan al'amari fa kamar ba fa lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido, duba da irin yadda al'umma da dama ke son shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga Turai. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa ta ɗauki wannan matakin ne domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma abubuwan da suka dace a cikin ƙasar tata, da kuma kawo ƙarshen irin abubuwan da suke wakana ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kuma a Nijar dai mutane da dama sun rasa ayyukansu sakamakon korar ƙungiyar agaji a Nijar. Matakin da mahukunta a jamhuriyar Nijar suka ɗauka na hana ƙungiyoyin agaji da gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar ya jefa dubban mutane a cikin yanayi na zaman kashe wando, yayin da ɗimbin 'yan gudun hijira suka daina samun tallafi. Wani abu da ke zama babban ƙalubale shine yadda gwamnatin ta gaza ɗaukar matakai don cike giɓin da ƙungiyoyin suka bari, musamman ta fannin ayyukan jin ƙai. Al'umma da dama ne dai suke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe da gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa akwai dalilan da ya sa ta gudanar da hakan, ba wai haka kawai ta gudanar da hakan ba. Farko mu koma irin yadda ƙungiyoyin fararen hular jihar Agadez suka zargi kamfanin Somida da saba alkawarin da suka yi musu. Haɗakar ƙungiyoyin fararen hular jihar Agadez a arewacin Nijar sun ja hankalin gwamnatin sojin ƙasar a game da kurakurai da take tattare da aikin kamfanin Somida mai aikin haƙar uranium a yankin Dasa na jihar Agadez. Haka ma ƙungiyoyin sun zargi kamfanin da ƙin mutunta dokokin aiki na cikin gida. Ƙasar Canada ta hanyar kamfanin Global Atomic da ke da kaso 80, wato 80% na hannun jari, yayin da gwamnatin Nijar ke da kaso 20 kacal na hannun jari a kamfanin na Somida. A farkon wannan watan da muke ciki ta Agusta shekara ta 2025, shugabannin al'umma a yankunan da aikin zai shafa suka nemi kamfanin da ya cika alkawuran da ya ɗaukar wa talakawa. Sai dai a wannan karon ƙungiyoyin fararen hular sun buƙaci kamfanin Somida da ya fifita buƙatun al'ummar yankin Ta hanyar samar da aikin yi ga matasa tare da sake ƙaddamar da zaman jin ra'ayin jama'a game da batun kare muhalli. Inda suke ganin cewa tabbas akwai abubuwa da dama da ya dace da a tsaya tsawo da ƙafa domin ganin an daidaita al'amura a cikin ƙasar. Nijar dai ta kasance ƙasa da wanda a yanzu dai take ƙarƙashin gwamnatin mulkin soji, wanda kuma a baya dai ƙasar tana ƙarƙashin mulki ne ta gwamnati ta 'yan dangwale, wato ƙarƙashin jagorancin dimokuraɗiyya, amma kuma yanzu ƙasar ta dawo mulki, ta dawo ƙarƙashin mulkin soji. Bar kuma mu garzaya kanmu zuwa ƙasar ta Mali, inda za ku ji kotu a Mali ta buƙaci a dakatar da umarnin soke jam'iyyun siyasar ƙasar ta Mali. Wata kotu a Mali ta buƙaci a dakatar da aiwatar da umarnin soke jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi. Zaman kotun, wanda ya gudana a gunduma ta ɗaya da ke birnin Bamako a ranar Litinin, na zaman babban nasara ga jam'iyyun da aka dakatar. Rahotanni sun ce lauyoyi masu ƙara sun gamsar da alƙalan kotu da hujjoji, abin da ya tilasta masu ja da baya. Sai dai a ɗaya ɓangaren, alƙalan kotun sun ce ba su da hurumin yanke hukuncin kan takaddamar da ke tsakanin jam'iyyun siyasa da ɓangaren zartaswa, yayin da suke tura shari'ar zuwa kotun koli domin yanke hukunci. Guda daga cikin lauyoyin waɗanda suka shigar da ƙara, wadda kira da suna Mamadu Kamara, ya ce wannan ne suke jira tun farko. Idan za a iya tunawa, a watan Mayu na wannan shekara ta 2025, gwamnatin mulkin sojin Mali ta rusa dukkan jam'iyyun siyasa da ke ƙasar, kamar yadda taron tattauna makomar ƙasar ya buƙaci a yi haka. Inda in ba manta ba, a kwanakin bayan dai har Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Mali da ta gaggauta soke dokar rusa jam'iyyun siyasa, inda babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga ƙasar Mali, in ba ku manta ba, a ranar Juma'a da ta gaggauta soke dokar da ta rusa jam'iyyun siyasa da kuma maido da 'yancin siyasa gaba ɗaya a cikin ƙasar ta Mali, wanda a ranar Talatar da ta gabata ne gwamnatin mulkin sojin Mali ta fitar da dokar mai rusa jam'iyyun siyasar ƙasar. A wancan lokaci, jam'iyyun adawa dai sun shafe makonni suna fargabar ɗaukar matakin, inda suka haɗe cikin ƙawancen jam'iyyu 100 don gudanar da zanga-zanga a wani mataki na nuna rashin amincewa tun bayan juyin mulki da aka yi a shekara ta 2020 da kuma wacce aka yi a shekara ta 2021, wanda ya baiwa sojoji damar karɓar karagar mulki a ƙasar. A daidai lokacin da 'yan adawa ke gudanar da wannan zanga-zangar ne Volker Turk, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na MDD, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana cewa ya kamata shugaban riƙon ƙwarya ya soke wannan doka mai tsauri na rushe jam'iyyun siyasar cikin ƙasar. Duk wani takunkumin shiga siyasa dole ne ya yi daidai da wajibcin dokokin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa na Mali. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi nuni da kame aƙalla 'yan adawa uku bayan zanga-zangar da ta ɓarke sakamakon shirin rusa jam'iyyun siyasar. Sanarwar ta ce a halin yanzu ba a san inda suke ba waɗanda aka kashe na baya-bayan nan a wani tsarin ɓacewar da aka yi tun daga shekara ta 2021 aƙalla, in ji sanarwar. Turkiyya ta yi kira ga hukumomin riƙon ƙwarya da su saki waɗanda aka kama bisa dalilai na siyasa da kuma maido da haƙƙin siyasa gaba ɗaya a cikin ƙasar ta Mali. Wanda tun a wancan lokaci hakan bata cimma ruwa ba, sai kuma kwanan nan ne dai a ƙara shigar da ƙaran zuwa gaban kotu domin ganin an soke rushe jam'iyyu da aka yi na siyasa, inda su 'yan siyasar ƙasar suke ganin cewa bai kamata a soke musu jam'iyyu ba, domin a ba su tsarin ƙasa ta tanadar da hakan, kuma kazalika ta amince da hakan a cikin ƙasar ta Mali. Bai kamata a ce za a soke musu tsarika da kuma jam'iyyunsu ba. Sai dai kuma wasu da dama dai suna ganin cewa to dama menene amfanin 'yan siyasar a cikin ƙasar ta Mali? Ai gwara kawai a soke su, sojawa su ci gaba da mulki. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa a cikin ƙasar ta Mali. Kuma dai masu sauraro, wala ko daga wani ɓangare kuke, muna so mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan ganin an soke jam'iyyun siyasa kwata-kwata a cikin ƙasar ta Mali, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan ganin an soke jam'iyyun siyasa a cikin?